Jama'a barkanmu da yau, kuna tare da tashar Mai Huke TV, inda za mu karanto muku kanun labaran. Za ku ji cewa uwar gidan mai girma gwamnan jihar Kebbi ta tallafa wa matan Fulani da kimanin su kai 500 a jihar Kebbi. Tinubu ya naɗa Ogunjimi a matsayin akanta janaral na ƙasa. 'Yan sanda sun kama takardun kuɗin jabu fiye da naira biliyan 129. Uwar gidan gwamnan jihar Kebbi, Hajiya Zainab Nasir Nasir Idris, ta yi kira ga al'ummar Fulani da su mayar da hankali kan ilimin 'ya'yansu, musamman 'ya'ya mata, domin ci gaban al'ummarsu. Hajiya Zainab Nasare ta yi wannan kiran ne a yayin shirin tallafawa matan Fulani da kimanin su ya kai 500 wanda Nasara Foundation ta shirya a cibiyar Hotunga da ke birnin Kebbi. Uwar gidan gwamnan, wacce ta samu wakilcin sakatariyar dindindin ta ma'aikatar ƙananan hukumomi da harkokin masarautu, Hajiya Aisha Muhammad Tambai, ta jaddada muhimmancin baiwa yara ilimin boko da kuma horar da su sana'o'in hannu domin dogaro da kansu. Ta yi kira ga al'ummar Fulani da su baiwa 'ya'yansu damar shiga shirye-shiryen koyon sana'o'i don su zama masu dogaro da kansu da kuma taimakawa al'umma gabaki ɗaya. Hajiya Zainab Nasir Nasir ta tabbatar da cewa shirin farkon farawa ne, inda ta bayyana cewa shirin ba da tallafi suna tafe domin ci gaban matan Fulani da sauran al'ummomi masu ƙarancin ƙarfi a faɗin jihar. A nata jawabin, shugabar mata ta Miyetti Allah, Hauwa Muhammad, ta nuna godiyarta ga uwar gidan gwamna bisa yadda take tabbatar da an baiwa al'ummar Fulani kulawa ta musamman. Ta yaba da ƙoƙarin gwamnati wajen tafiya da kowa ba tare da nuna bambanci ba. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya naɗa Shamsuddin Ogunjimi a matsayin muƙaddashin akanta janar na tarayya. Naɗin nasa ya zo ne biyo bayan ritayar da akanta janaral mai ci, Dr. Mrs. Oluwatoyin ke shirin yi. Bayo Onanuga shi ne mai baiwa shugaban ƙasa shawara na musamman kan yaɗa labarai, ya bayyana a cikin wata sanarwa. Tinubu ya bayyana an samu sauyi a cikin harkokin kuɗaɗen gwamnatin Najeriya, tare da ƙarfafa aiwatar da sauye-sauyen manufofin baitulmali na wannan gwamnati. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kama wasu mutane uku ɗauke da takardun kuɗin jabu fiye da naira biliyan 129, wanda suka haɗa da dalar Amurka, sefa da kuma naira. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan na jihar Kano, SP Abdullahi Haruna Kiyawa ne ya bayyana hakan a yayin wani taron manema labarai, inda ya ce kuɗaɗen jabun sun haɗa da dala miliyan 3,366,000 da sefa miliyan 51,970 da kuma naira miliyan 1,443,000. Wanda aka kama da kuɗin da kuma wajen waɗanda ake zargin sun samu kuɗin duk suna tsare a hannun hukumar ta 'yan sanda, kuma in an gama bincike za a gurfanar da su a gaban kuliya.